Maganganu da ake ta yi na maganar Quranic Festival, na ji ana ta cewa gwamnati ce, kamar za a yi saboda gwamnati ne, ko kuma gwamnati ta ba da umarni da sauransu dai, da abubuwa da dama da mutane ke faɗa, za a haɗa kai da malamai domin taimakon gwamnati, kuma gashi gwamnatin ana ta kuka, dama talaka na kuka. To amma ni tsakanina da Allah, wanda shi ya halicce ni kuma shi ya kowa, kuma shi zai saka kowa da abin da ya yi mai kyau ko mara kyau. Ina da masaniyar shi Malam Mele Kyari ya taɓa gaya mun bakina da nasa cewa yana da sha'awar yin Quranic Festival nan tun zamanin Buhari, ko dai ƙarshen tenuwar Buhari ta farko ko farkon ta biyu. Daga ni sai shi sai Allah, ya gaya min cewa yana da sha'awar yi wannan abu, kuma wannan shine burinsa, duk lokacin da ya samu damar yin haka zai yi. Kaga zan yi mamaki idan na ji ana cewa an haɗa baki da shi za a yi wannan. Da shi da shugabanmu, tsakanina da Allah, ina ganin shi magana ta wajen Malam Mele Kyari za ta taso, saboda kuma irin dangantakar da shi shugaba yake da ita da sauran mutane, a ce ya handling. Amma maganar a ce maganar siyasa ce wannan, to ina jin tsoron kada irin yadda ake son a soki malamai ko shugabanni ya zama an yi bisa kuskure.
Assalamu alaikum al'ummar duniya ga baki ɗaya. Alhamdulillah, kakar dukkanin wanda yake ɗauke da wata cuta to ta yanke saƙa. Cibiyar Alhusna ta zo da sabon tsari domin taimakawa masu ɗauke da cututtuka da sababbin magungunanta. Mun kaɗaice bincikenmu akan cututtuka ƙwaya uku duk domin mu zama zakaran gwajin dafi. Cuta ta farko ita ce cutar istimna'i. Shin menene istimna'i? Kuma menene illolinsa? Istimna'i shine cutar da take illatar da ganin mutum. Mai ɗauke da cutar ya riƙa gani garara garara. Yana kashe ƙwayoyin halitta kuma yana haifar da ƙanƙancewa al'aura da kuma saurin inzali yayin kusantuwa da iyali. Shi ne yake yawan haifar da bugun zuciya, zafin jiki tare da kasala. Yakan sa kuma mutum ya dinga yawan mantuwa, zai dinga ramiya kamar mai ɗauke da wata cuta daban. Muna ɗauke da sahihin maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Ubangiji. Cuta ta biyu ita ce cutar HIV, wato mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Waɗanda suka ƙirƙiri cutar HIV sun ƙirƙire ta ne domin rage yawancin mutanen duniya. Suka yaɗa ta a duniya domin kashe al'umma, sannan kuma suka ƙiyarda su bayyana maganinta. Duba da nazari da bincike da cibiyar Alhusna ta yi, Allah Ubangiji ya yassare mana ingantaccen maganin HIV ta hanyar duba littattafai daban-daban, ta hanyar koyarwar addinin Musulunci. Babu cutar da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar mata da magani ba. Sannan kuma shine ya halicci kowace irin cuta, sannan shine ya saukar da kowane irin maganinta. Ku zo cibiyar Alhusna domin samun maganin cutar da ke damun ku. Cuta ta uku ita ce cutar hawan jini. Yawancin masu fama da ciwon hawan jini, yawan tunani ne haifar musu da haka. Wanda a tsotsayi daga ƙarshe idan cutar ta sa suka faɗi, za su yi asarar ɓarin jikinsu. Kafin a kai ga nan, cibiyar mu ta Alhusna ta samu ingantaccen maganinsa wanda za a sha a warke da izinin Allah. Sannan muna bayar da maganin ciwon hanta, hawan jini, sikila, basir, ciwon ƙoda, sanyi kowane iri, matsalar sammu ko kuma sihiri ta ɓangaren mata, shi ma kuma duk muna bayar da taimako kuma a sha a warke da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alhusna muna nan garin Kano, Ɗorayi, titin masallacin Malam Jafar, gidan Dakali. Ko kuma ku samu lambobin domin tura muku saƙo duk inda kuke a faɗin duniya.